Da shi ko mala'ika ko manzo. Amma yau an wuce maganan mala'iku, an wuce maganan manzanni, shehunnai ma ake cewa sun san duk abin da Allah ya sani. Duk abin da Allah ya sani sun sani. Wai har wani shehu ya ce wai ba dan kai ya tona wa Allah asiri ba, da ilimin da Allah yake ɓoyewa ɗin sai ya faɗa kowa ya sani. Kuma kai da yake mahaukaci ne ka yadda. Yanzu a satin nan za ku ga wasu clip, duk da an samu tadarubi, na bibi clips ɗin, amma an samu tadarubi. Tadarubin shine wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Kun san yana daga cikin alamar da ake gane ƙaryar zance, a samu me rarrabuwar baki a wajen faɗarsa. Bahaushe ya ce wai wai kada da ƙarya ko? Wani malami ne a garin nan ya rasu, amma kwanan nan na ga an fito da kilif ɗinsa ana faɗa, ya lissafa wasu mutane a garin nan wai tare suka raka Shehu Ibrahim Umara, suka tafi Umara tare da shi. Wai da suka je, Shehu Ibrahim ya ce musu to a fito da la'asar za a je ziyara, ma'ana za a shiga kabarin masallacin Annabi ta Babu Salam a yi masa sallama. Sai ya ce wai kowa ya sako rigarsa mafi kyau, ya fesa turare. Kaga duk wannan abu ne mai kyau ko? To amma so ake a ja hankalinka da wannan, ai za a girmama Annabi. Wai da suka tafi, da ya shiga Babu Salam ya je daidai kabarin Annabi, wai da yawa Annabi sallama, sai da aka ji Annabi ya amsa, kuma sai da Annabi ya kama sunansu dukansu, wane wane wane. Wai daga nan wai duk Larabawa Wahabiyawa suka ce, duk Wahabiyawa suka kiɗime, aka yi ta shiga ɗariƙa. Dan Allah, a ina za mu samu wannan labarin? Wane kamfanin jarida ne ya buga wannan labarin? A wace tasha aka ga wannan labarin? Ina ne source ɗin wannan labarin? Zai yi wannan abin ya faru a ce su 'yan Najeriya kaɗai suka sani? Wannan ƙarya ce a fili take, ƙarya ce a fili take. To sai na ci karo da kilif ɗin wani, shi kuma ya ba da labari, shi kuma sai ya ce Shehu Tijjani ne. Shi wancan ya ce Shehu Ibrahim ne. To kenan ma'ana duk shehun nan ku suka je suka yi wa Annabi sallama yana amsawa, ana ji. Tijjani ya je ya yi an amsa, Inyasi ya je ya yi an amsa, to muna jiran wani ma. Kuma in banda hauka, Nana Fatima bata fi waɗannan ba, bata yi wa Annabi sallama ba a kabarinsa, bata ziyarce shi ba, bai fito ya fito ya amsa mata? Ma'ana sun fita daraja kenan. Aliyu bai fi waɗannan ba? Kana nufin bai ziyarci kabarin Annabi ba, bai masa sallama ba, shi bai amsa masa ba? Kenan su ya wannan abu ne simple arithmetic, 1 plus 1 is equal to 2. Ƙarya ce. Wai tun daga nan ya rantse Shehu Ibrahim waliyin Allah ne. In wani ma ya ce shi ba wali ba ne, yanzu shi ya ce Shehu Ibrahim ba wali ba ne, ƙwarai wali ne, amma na shaidan. Walawala ce fa, damfara ce fa, tsafi ne fa. A ƙasan nan Malam Bakar Gumi yana alƙalin alƙalai, wani mutum ya so ya cinye kuɗin ɗan uwansa bayan ya abokinsa ne, sai ya mutu. Da ya mutu yana masa masa lokacin yana alƙali, aka kawo masa ciki da yake ba da labari na shari'o'in da suka bashi wahala a lokacin yana alƙali. Yace sai aka kawo masa ƙarar shari'ar wane ya mutu yana bin wane kuɗi, shi kuma wanan ya ce ai wanan ya yafe masa, shi kuma wanda ya mutun ga takarda ina bin wane kuɗi, amma shi kuma ya ce ya yafe. Da rigima ta kaure sai ya ce a tafi kabarin wanan aje a tambaye shi. Ashe ya shirya surkullansa da tsafinsa. Aka je da ƴaƴan mutum da komai, aka je kabarin wane, aka ce wane ya ce na'am, kuɗin da kake bi na ka yafe min? Eh. Yara suka rasa yadda za su yi, sun ji muryar ubansu 100%. Aka kawo Malam Abubakar Gumi ƙara, ya ce mu je ko kabarin. Ya ce ya je, ƙarshe ya gano wata tukunyar tsafi ce aka binne take magana. Ya za a yi mamaci ya mutu ya magana? Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah in tad'uhum la yasma'u du'a'akum innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Idan mutum ya mutu baya magana. Awala yarawna alla yarji'a ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'an. In mutum ya mutu, in kai magana ba zai ji ba, ballantana ya amsa maka. In ma ya ji, bai da ikon amsawa. Inda gaske ne Annabi yana amsa sallamar wasu, In an masa sallama, to wallahi farkon wanda Annabi zai amsa, ya amsa wa ƴarsa Fatima, ya amsa wa Sayyidina Ali. Ba su ne danginsa ba, makusanta Ahlul Bait? In ku a cikin wanda ba makusantansa ba ne na jini, amma makusantansa na addini, to zai amsa wa Abubakar, zai amsa wa Umar, zai amsa wa Uthman. In ku a iyalansa ne, da zai amsa wa Aisha da a ɗakinta aka binne shi. Amma ba taɓa rawaitowa ya amsa waɗannan sallama ba, sai kai tukuru daga Afirka. Wallahi yadda ka rantse ka ce da wannan ka yadda waliyi ne, ni ma na rantse wallahi da wannan na yadda matsafi ne, matsafi ne. Akwai wani babban mutum a garin nan yake faɗar wannan ba tare da kama suna ba, duk manyan mutane ne a garin nan. Ina da channel ɗin ruwayar. Wani babban malamin mu ne ya gaya mu, ya ce wane ya ce masa, wane ya ce masa. Na daga cikin abin da ya ɗau hankalinsa da shi kuma ya gane cewa ƙarya ne, matsafi ne, lokacin da ya zo kabarin mahaifinsa ya tafi da shi. Bayan ya yi walawala, ya yi walawala, sai nuna masa wani waje, sai ga wata gona koriya shar da kayan alatu, sai ya ce wannan aljannar babanka kenan. To ba tare da kama suna ba, akwai mutanen da a manyan garin nan da wannan ya yaudare su. Wani daga cikin su kuma ya ce wallahi ni tun daga ranar na san wallahi yana tsafi, ba gaskiya ba ne. Ya za mutum a duniya ya nuna maka wata lambu ya ce wai gona, wai aljannar babanka? In ba za ku daina faɗar ƙarerayin nan ba, ba za ku daina yaudaran mutane ba, to a juru zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. Sai mun faɗa hatta waɗanda suke masa koran tsafin, wane ɗan koransa ne, wane ɗan koransa ne. Me yasa muna faɗa muna nanatawa? Me yasa za ku ga bokaye suna manna hotonsa? Me alaƙarsa da bokaye? Ku yi tambaya mana. Zai wahala ka samu bokan da babu hotonsa a jikin gidansa. Saboda me? Ci ake me asararu, me wai asararun ne? Me asararun ne? To matuƙar tsoho ba zai ji kunya hawa jaki ba, jaki kuma fa zai ji kunya ka da tsoho ba. Matukar za ku yi wa al'ummar musulmi ƙarya da damfara da wannan dan ku saci imaninsu, ku kai su ku baro da sunan karama, kamar yadda na faɗa wajen karatu biyu ko uku baya, wallahi summa tallahi suna koyan tsafi don su ruɗi mutane da sunan me? Karama. Waliye ne amma na shedan. Tsafi suke yi da sunan karama don su yaudari bayan Allah. Amma ba wata karama wallahi, ƙarya ne, rufa ida ne, tsafi ne. Irin karamar saharatu fir'auna ne kafin su tuba. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna la nahnul ghalibun. Suka jefa sandunan su da ita da igiyoyin su, suka ce da buwaye fir'auna zami nasara. Shine Allah ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga sandunan da igiyoyin suna bayyana a idan mutane kamar suna tafiya. Har Annabi Musa sai da abin ya kama shi a zahiri ya ga kamar sandar tafiya take yi, igiyar tafiya take, ta zama maciji. Amma Allah ya ce ƙarya ne, sihiri ne. Shine Allah ya ce ma ji'tum bihi sihiru, qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Abinda kuka zo da shi ɗin nan sihiri ne, kuma sai Allah ya lalata shi, sai Allah ya lalata shi. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala shine kadai masanin gaibu. Annabawa ba su san gaibu ba, mala'iku ba su san gaibu ba. Allah shi kadai ne yake zartar da kaddara, kuma ba wanda yake sanin me Allah ya zartar na kaddara in ba Allah ne ya faɗa ba. An gane ko? Sheikh Fauzan ya ce hadha min sha'anillahi, kaddara sha'anin Allah ce azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa minal gaibi, kuma kaddara tana daga cikin gaibu, allazi la ya'lamuhu illa Allah, gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah. Wala ya'lamuhu ghayruhu, wani Allah bai san gaibu ba. Lal mala'ika, har mala'iku, walal anbiya, har annabawa, wala ghayruhum, har waninsu.
Wa afdalur rusuli, fiyayyen manzanni dai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda ya kai shi daraja. Yau in ka zo ka ce wani shehu ya san gaibu amma annabi bai sani ba, to ka nuna shehun ya fi annabi. Kamar yadda na ga wani yana faɗa cewa yo ai duk abin da Allah ya sani shehu ya sani. Ai shehun shine Allah. Waliyai suna sanin abin da annabawa ma ba su sani ba, haka suke faɗa. Waliyai suna sanin abin da me annabawa ma ba su sani ba. Don haka ne kenan waye babba, waye a gaba? Ko su faɗa ko kar su faɗa, a aqidar su waliyai gaba suke da annabawa. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali, haka suka ce. In an je lahira ma, kamar yadda na ga wani yana faɗa jiya yana fasara diwani, wasu soki burutsu da aka ce wai shehu ya ce in an je lahira wai da annabi ya taho tare al'umma sai shi kuma zai tashi yana rerawa annabi diwani. Wai idan annabi ya juya ya kalle shi, duk wani hijabi za a yaye masa a lokacin. An gane ko? Ya ce wai da Shehu Tijjani da almajiransa za su tsaya wajen da ko annaba ba su isa su zo wajen ba. Wai wannan kafin ke ba shi ne san annabi. Waɗannan mutane masu azamar masu Allah, wannan san annabi da sunan addini. To mu dai a aƙidar ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga farkon duniya ƙarshen ta. Allah bai wata halitta da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ba zai ba. Daka idan Allah ya ce annabi bai san abu ba, abin da yake so ya ce mana ba wanda zai san wannan abin. Da Allah ya turo mala'ika Jibril a hadisin Umar, hadisin Jibril, hadisin bainama nahnu julus, da Jibril ya zo ya tambayi annabi akhbirni anis sa'a, gaya mun yaushe ne tashin alkiyama. Mai annabi ya ce? Mal mas'ulu an hadi a'lamu min as-sa'ili, wanda yake tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Mana annabi bai san tashin alkiyama ba, Jibril bai san tashin alkiyama ba. Idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin manzannin mutane shine babba na ƙarshe, in ka ce Jibrilu a cikin manzannin mala'iku shine babba na ƙarshe, to sample Allah ya buga mana a cikin mala'iku duk wani wanda zaka faɗa ƙasan Jibrilu ne, to Jibrilun ya ce bai sani ba. A cikin mutane duk wani wanda zaka yi magana a kansa ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta fuskar falala, to shi ma bai sani ba. Kenan akwai wanda zai sani? Babu, an rufe. Wannan ita ce aqidar mu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma ban sani ba, to wannan Allah ne kaɗai ya san shi. Ina fata an gane. To yanzu ga mafificin manzanni ya ƙuli yana cewa walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na fi haka yawan aikata alkhairi. Duk da manzon Allah ya ƙure malejin aikata alkhairi, amma ya ce duk da haka da na san gaibu da abin sai ya fi haka. Domin da na san gaibu to na san sallar da zan yi ta ƙarshe, daga ita ba zan sake ba, ita ce wacce daga ita Allah zai karɓi raina. To kaga ko wannan sallar da an mata tanadi na musamman, karatunta zai yi tsawo, ruku'unta zai yi tsawo, sujadarta za ta yi tsawo, za a kyautata ta domin ita ce ta me ta ƙarshe. Amma manzo Allah bai san wace sallah zai yi ta ƙarshe ba, saboda sanin ranar mutuwa Allah ne kaɗai ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata dai da ta san a ina ma za ta mutu, ballantana lokacin mutuwar. To in manzon Allah yana faɗa wannan, ina kuma wani shehi? Mu a wajen mu shehun shehun ne ya rufe magana, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gaba ta 93, Imam Tahawi ya ce watta'ammuqu wan nazaru fi dhalika zari'atul khuzlani. Watta'ammuqu zurfafawa, wan nazaru da yin bincike, fi dhalika dan gano gaibu ko gano koyayyar kaddara, zari'atun hanya ce ilal khuzlani, ko zari'atul khuzlani hanya ce da take kai mutum zuwa ga tabewa. Da zarar ka ce zaka san me Allah ya ɓoye maka na gaibu, to ka kama hanyar tabewa. Domin farkon abin da zaka fara yi shine tsaface tsaface, dan da tsafi ne ake cewa an gano gaibu. Ka fara mu'amala da aljanu, yanka kaza, binna kaza, tona kaza, binna kaza. An gane ko?
Sai su rinka cewa za su gaya maka me zai faru gobe, za su gaya maka da sa'a ko ba sa'a, za su gaya maka. To da ka fara wannan, ka kama hanyar tabewa da lalacewa. Kuma fa ƙarya suke maka, dan su ma ɗin ba su sani ba, canke canke ne kawai. Wa darajatu tughyani wa sullamul hirmani, sannan tsani ne na kaiwa ga rasa rahamar Allah subhanahu wataala. Wa darajatu tughyani, kuma matattakala ce ta wuce gona da iri. An gane? Da aka kar ka yadda wani ya ce zai duba ma, ƙarya yake, ƙarya zai duba ma. Idan yana iya dubowa, ya fara dubawa kansa. Na naka, amma zai gano maka wani tauraron ka da kaza, ya dubo nasa mana. Zai gano ma tauraron ka da inda za ka yi arziki, kuma zai karɓi kuɗi a wajenka saboda rainin hankali. Ka gano naka tauraron man kai kuɗin, ba shi kenan ba? To amma sai ka rasa ma ya ake mutane da hankalin su wai ake gaya musu wannan magana suna yadda. Ba komai ba ne, duk mutumin da ya saki hanyar Allah bi gidaje yake zama, hankalinsa ba zai masa amfani ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga hankalin amma ba zai masa amfani ba. Sai kaga ana gaya masa maganar da ko mahaukacin da ya warke a matakin farko ya kamata ya gane wannan ƙarya ce, amma shi yana takamar mai hankali ne, amma bai gane ba. Saboda me? Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran ma lahu min nur, fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Allah ya tsare mu. Sheikh Fauzan ya ce hadha kalamun azimun, wannan magana ta Imam Tahawi magana ce babba. Ai at-ta'ammuqu fil qada'i wal qadari wa masailihi, zurfafa bincike cikin neman sanin kaddara da Allah ya zartar kuma ya ɓoye game da bayinsa, wa masailihi, da mas'alolin da suke ɗamfare da kaddara, wa ishgalul waqti, da shagaltar da lokaci, wan nafsi, da rai, wal qalbi, da zuciya wajen haka, mimma yurithu shukuka, yana daga abin da yake gadarwa da bawa shakka game da Allah, shakka game da Allah. An gane ko? Wa yukhazzilu anil amali, kuma yake tabar da mutum ya sa shi ya daina aiki. An gane ko? Fa hadha min al-la'ibi wal khuzlani, wannan kuma yana daga cikin wasa da tabewa ta bawa. Idan Allah ya so ya tabar da bawa, to sai ya dora shi akan irin wannan hanyar. Allah ka raba mu da tabewa. Yace idza khazzala Allahu al-abda, idan Allah ya tabar da bawa, shaghalahu.